Ana ya mafi na sojan aiki. Dan drama in ya bar drama ya zo yake aikin da'awa, yake taka daji, yake taka toyi, shi ma ya zama soja. To soja zai iya ritaya ya zama dan daudu, kuma dan daudun ma zai iya ritaya.
Ni ba ina haɗa kai dan daudu ba ne, amma ko dan daudu ne in ya bar daudu, ya ajiye daudu, ya dawo da'awa, yana sa dan kunne, tun ni ba taɓa ganin dan kunne ba. Dan daudu yanzu in ya dawo da'awa, to ya zama soja.
Gaskiya ne.
Amma wallahi sojan duk da ya koma sa dan kunne ko maganan mata, wallahi ya zama delu, ya zama Wanne ku eh.
Armed Forces Act. As a soja ba ana kama ka da dan kunne, billahi alladhi la ilaha illa huwa will be dismissed a ranan. Wallahi ka tafi gidan uwarka. Ai gidan soja ba wurin sa dan kunne ba ne, ka gane me nake nufi?
To ai san ka zama mace.
Ba ka bar aikin soja ya dai ka zagi wannan, yau ka zagi wannan. Ai ina da lokacin zan ci uban shi. Kaga na ce a To ni da wani nake, bari ga maka Malam Haruna, ko wannan shiga jejin ne sa ban samu lokacin shi ba, ka gane ba, amma zan zo zan ci uban
To haka ni ba da wani muke Mu da a ba.
Malam Haruna kenan, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, tare da Malam Ashaka, wanda suke shiga jeji domin musulantar da waɗanda ba su karɓi musulunci ba. Sai dai suna kan hanya suka samu da'awar da Soja Boy yake na cewa mutane babu Allah bai ce a musuluntar da mutum ba. Don haka ko ka je lahira ba za a tambaye ka ba, hakan ya sa suka yi doguwar lecture a kansa. Amma mu saurara tare.
Malam Haruna, kace sunan da yau me?
Wannan da'awar sunanta, wannan sunanta farm to farm. Ka san dai akwai normal da'awa, sannan akwai door to door da'awa. To wannan gona zuwa gona ne.
Mun zo garin masu bautan dodo, mun samu duk sun tafi gona, za mu je su gona.
Gona zuwa gona. Wannan shine aikin soja. Kaga daga soja ka shiga da'awa, to kana nan a sojan kake nan, baka bar soja ba. Amma daga soja, idan ka ji an ce mutum daga soja, kaga dan soja, duk inda kaga soja, abu biyu idan kaga soja yayi shine ƙarshen lalacewar shi a duniya. Duk wanda kaga yayi aikin soja ya dawo yana maganan mata, ya zama dan daudu.
Ɗaya.
Duk wanda kaga yayi soja ya zo yana sa dan kunne irin na mata, ya zama dan daudu. Wannan shine ƙarshen lalacewar soja, ya ɗaura zani kenan, ya zama delu. Amma soja idan ya su gama soja ya zo yake da'awa, to yana nan a matsayin shi na soja, domin aikin sojan ne yake ƙara maimaita anan, ya mafi na sojan aiki. Dan drama in ya bar drama ya zo yake aikin da'awa, yake taka daji, yake taka toyi, shi ma ya zama soja. To soja zai iya ritaya ya zama dan daudu, kuma dan daudun ma zai iya ritaya kuma ya zama soja. Ko kuma
A magana, ci gaba, ci gaba, ci gaba, you are on point, ci gaba.
Ka gane ko?
Eh.
Idan dan daudu, ni ba ina haɗa kai dan daudu ba ne, amma ko dan daudu ne in ya bar daudu, ya ajiye daudu, ya dawo da'awa, yana sa dan kunne, tun ni ba taɓa ganin dan kunne ba. Dan daudu yanzu in ya dawo da'awa, to ya zama soja.
Gaskiya ne.
Amma wallahi sojan duk da ya koma sa dan kunne ko maganan mata, wallahi ya zama delu, ya zama dan daudu. Wannan ku aje shi gefe ɗaya, kada ku biya.
So bari in ga maka Malam Haruna ba, according to Armed Forces Act, as a soja ma ana kama ka da dan kunne, billahi alladhi la ilaha illa huwa will be dismissed a ranan. Wallahi ka tafi gidan uwarka. Ai gidan soja ba wurin sa dan kunne ba ne, ka gane me nake nufi?
To ai san ka zama mace.
Ba ka bar aikin soja ya dai ka zagi wannan, yau ka zagi wannan. Ai ina da lokacin zan ci uban shi. Kaga na ce a To ni da wani nake, bari in ga maka Malam Haruna, ko wannan shiga jejin ne sa ban samu lokacin shi ba, ka gane ba, amma zan zo zan ci uban
To haka ni ba da wani muke Mu da a ba ka ka ji, kana ji. Kai haƙuri.
Ka san ni ban iya raddi ba ne.
To ai haƙuri. Ni abin da muke nufi da dole ka ga mun magana mu, kuma mu in mu kadai in mutum ya zage mu ba mu da damu, amma in dai ka zagi da a wannan.
Ka gane ko? To ana ji wani dan jahila yana cewa wai addini, wai kana zuwa da'awa ma, ka gane ba?
To
Wai neman tsokana ne.
An sa bindiga.
So mu yanzu gashi nan ma wayansu mun zo ƙauyen su ba sa nan, yanzu gona za mu bi su.
Mun bi su, gona za mu shiga.
Kun gani?
Billahi lazi la gona.
Gona yanzu haka Gona za mu bi su.
Gona za mu bi.
Amma because you are very stupid, you know nothing about religion. Ka gane, kana buɗe bakinka kana cewa wai duk Qur'ani. Kaga wannan ya nuna dan jahilai ne shi, iyayen shi ba su kai shi ma. Kuma ina ga maka wannan magana ma in my inner mind. Da iyayen shi sun kai shi makaranta. Ka gane me nake nufi? Ni na fi ganin laifin uwar shi da uban shi ma akan shi. Saboda Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ka gane ba?
Eh.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, guide yourself and also guide your family from the attachment of hellfire.
Ku cire kanku, ku cire iyalan gidanku daga wuta.
So shi wannan uban shi did not guide him from the attachment of hellfire. Ina ga maka gaskiya, da yayi islamiyya, ka gane ko, da zai san a Qur'ani a ai ta da'awa, ka gane ko, wanda kun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, wannan kusan umurni ne ma. Duk duniya babu aikin da ya kai da'awa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Allah ya ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wani aiki a duniya wanda ya fi da'awa. Manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wannan kalma ta wa 'allamahu ana nufin da koyarwa da da'awa in order to establish Allah communication on it. Ka gane me nake nufi ko? Saboda haka rashin islamiyya ne, jahili ne, dan jahilai, ka gane ko, bai san komai ba. Shi yasa Qur'ani yace wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, say nothing on what you have no knowledge about it. A Qur'ani kai jahili ne a addini, baka san komai ba. Ka san kwanaki ma har na ji yana magana wai Bilal.
To kun ji yadda Malam Ashaka ya yi jarumi Mai musuluntar da maza, sannan kuma ya je bakin daga ya faɗa da bandit. Wane irin fatan alkhairi za ku yi musu? Sannan kuma menene ra'ayinku akan bidiyon nan? Ku faɗa mana a comment section. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.